Food is a necessity in everyone's life. We are made of what we eat. Cat Forex, a new restaurant with modern standards. They specialize in serving different types of tasty food at affordable prices. Cat Forex is lovely, clean and relaxing with enough parking space and security, including CCTV cameras. They take mobile orders everywhere you are in Kano. They also have the most extraordinary barber shop and special equipment for pedicure and hair washing. All the workers are friendly and they follow safe hygiene practices. Cat Forex is located right on Gadon Kaya Road, number 537, opposite Mai Tangaran House, Aminu Kano Way. It is painted in white and blue. For more information, please call 081 6279 9996 or 090 23 85 55 53 or visit their website www.catforex.com.
A masu kallon da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa da cikin wannan shiri na wato sakamakon wasannin rana, wanda ke zo muku daga nan tashar Shamsu Shagon Niga TV, wanda a halin yanzu dai kai tsaye daman kuna tare da ne da Shamsu Shagon Niga, inda zan gabatar da shiri a kan dambayen da aka buga yau, wato Lahadi, wanda ya da 12 ga da watan 7 miladiya 2026, inda an buga dambaye a wasu gidajen dambaye da yawa a faɗin Najeriya a masu ƙayatarwa, wanda insha Allah za ku gansu, wanda kuma dama dai mutane na san mafi yawa abin da suke jira shine a sanin cewa me wani duro ne, ko in ce wani jaddawali a Hausance na damben sarauta da ake bugawa, wanda na san mutane suna da bukatuwa na son san cewa ya wasanni na gaba za su kasance, wanda ba a samu yin sayo ne ba. Dalili kuwa saboda dalilin shi dai mai a rabon tuwon gaya, wato wani Bauchi ɗan Liti, baya garin Kano, yana garin Daura yadda suke gabatar da wani dambe na tunawa da ɗan Dunawa a nan dai cikin garin Daura, wanda ina kyauta sun za a ƙare shi yau ne gobe, kuma insha Allahu za wanda in Allah ya tafi menene ko cikin daren nan ne ko da kan posta ne, insha Allah sai na sanar da mutane idan ma an yi duro din insha Allahu. A cikin garin Kano an yi dambe, haka zalika Sokoto, haka zalika idan ka je Marabar Yanya, kai har diye wanda wani abu ya faru wanda ya ba mutane mamaki, ganin kwatsam ga masheki wato a ta Mamman Baran Forest cikin gidan damben a diye wato na Ali Zuma, inda har suka buga dambe da Sarari. Na yadda na kira wannan abin dambe ne saboda me an yi shi ne cikin gidan dambe, amma wannan damben a Sarari ba dambe da Autan Mamman ba, kawai dai ya motsa cikin shi ne, wallahi wannan ya zagaye fili, amma wannan babu a duniyar da ake kiransa dambe, wanda ko a Kano ko a Kanon Dabo yau a dukkan mutane idan za su duba, insha Allah zan yi bayani musamman ga abin da ya shafi misali idan ka ɗauko a dogon dogo ɓangaren Gurma da ka ɗauko a Lasan Jamus, wanda a bar dai mu je ma dai kai tsaye daga baya na wannan bayanin, wanda a yau dai Kano kamar dama yadda dai muka gaya na gaya muku a shirin da ya gabata da zu, a an saka dambe tsakanin a yi kullum Garkuwar Goje da kuma a wato Shagon Jango, inda an buga wannan damben iya dambe, amma dai damben a bai yi kisa ba. Za ku ga damben kamar za a iya cewa kamar irin dubaru ne suka yi ko kuma in ce tsantseni kiyayewa, wanda wannan yana daga cikin abin da ya bambanta wallahi Alasan Garkuwar Bahagon 'yan Sanda da sauran 'yan dambe. Akwai su 'yan dambe da yawa waɗanda ake jinjinawa, dalili kuwa shine saboda idan dai suka shiga cikin wannan filin dambe suka zo yi dambe suka taka, to damben ne za a yi, ba wata magana ta tsoron ko zagaye-zagaye ko dai wani abu makamancin hakan. Su fa da sun shigo dambe suka zo yi, wanda wannan ɗauki ba daɗin nasu dai ya ƙare ba a yi kisa ba, wanda kamar yadda na gaya muku shi kan shi dogon dogo yana daga cikin a irin wa'annan wa'anda idan dai sun fito dambe, dambe suka fito yi, ba wani abu a damben za su buga.
Haka zalika an buga dambe tsakanin Michael na Autan Dan Bunza, wato at the same time Dogon Dan Tagaye, da shi da Wurki Lili, wato na Dan Digiri, wanda shi ma dai wannan damben an yi shi ne ɗauki ba daɗi, amma dai zuwa har aka tashi wannan damben bai kai ga ya kisa ba. Amma yan don duka kawai an sha duka din a Wurki Lili, a duka mai yawa har bayan fili sai da ya kai a guje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana aikin wani sai kallo. Haka zalika a Lagada, wanda shi dai kwanan nan na ga yana kisa, saboda ya bige Dan Hajiya Mai Kankana a Sokoto, ya je wanda je je ɗin nan ma sai na ga ya kisa, wanda shi ma Lagada still har yau ya yi kisa. Haka zalika an buga dambe tsakanin a Dogon Dan Ladi Geza da Dan Beach, wanda shi ma dai wannan dambe na bai yi kisa ba, iyaka dai an yi ɗauki ba daɗi a wannan dambe sosai, amma dai zuwa tashi damben babu a wanda ya bige wani, wanda dukkan su wannan su ne dan bayan da aka buga a cikin gidan damben jihar Kano, wato babbar jami'ar dambe ta Najeriya, wadda a insha Allahu gobe, kamar yadda dai na yi muku bayani, insha Allahu duro zai sauko, wato jadawalin wasa, wanda kuma kai tsaye za a ci gaba da damben ne, za a yi ɗauki ba daɗin da duk mutum a baya tunani. Abu na gaba shine kwatsam, kamar yadda na muku magana ɗazu, ana a zaune sai gashi bidiyo wasu sun gani da labarai kuma cewa sun ga Autan Mamman Masheki, wato a cikin gidan damben Abuja, wanda har ya yi dambe da Sarari, wanda na ce muku ni ban kira wannan abin dambe ba. A dalilin da yasa na ce ban kira wannan dambe ba, saboda ba dambe aka yi ba, kawai shi dai Sarari ya riƙa zagaye fili ne, babu wani abu kwara guda wanda zaka ce gashi an zo an yi wanda ya birge yan kallo, wanda wallahi tallahi wannan abun yana da takaici iya takaici. Ku duba da Allah, dan dambe ne fa, dan dambe ne, wai dambe ne aka. Wannan dai shine fa ɗauki ba daɗin da aka yi, ya sake kai shi bayan fili, amma har yana so ya zama na faɗa. Ka duba ka ga dan Allah, wai wannan shine dambe a Sokoto. Idan muka zo a kafin mu je can, a Bahagon Biyu na Sama'ila ya buge Shagon Basiru a cikin gidan damben jihar Sokoto, wanda Bahagon Biyu yana daga cikin wayanda a hannunsu ya fara kisa sosai a ga dambe na Najeriya, kuma a cikin gidan damben Sokoto, wanda a cikin gidan damben Sokoto nan yau an ga haɗuwa ta Dogon Dogo Mai Takwasara da Sha'aban Baran Isa Kasa. Bara mu je dai a Marabar Yanya, wanda idan ba za ku manta ba an gabatar da ajo na a shi Aliyu Muhammad Dan Jarida, inda an buga dan baya, inda Dogon Messi ya faɗi hannun a Shagon Jan Waya, Bahagon Jan Waya, wanda yana daga cikin matasan da nake gaya muku kwanakin nan na buɗe baki ina cewa lallai lallai fa Gurmaɗa sai matashin ɗan dambe wanda ba su san da shi ba. To wannan yaron ne wanda yau dai gashi ya buge a Dogon Messi. An yi mugu mugun dambe tsakanin Bahagon Bahagon 'Yan Sanda da kuma a Shaken Bata Jimin Baɗin, wanda da shi ma wannan damben shi kan shi an kare shi ne, babu wanda ya bige wani, an yi shi ne akan duro. Haka zalika an yi dambe tsakanin Arma Shagon Ramadan, yaro matashi wanda ke tasowa, da kuma Shagon Bahagon Mai Takwasara, inda dai lalle lalle Arma Ramadan ya ganawa shi wannan Shagon Bahagon Mai Takwasara a wuya, amma dai a zuwa ƙarshe wannan damben dai a bai yi kisa ba, wanda dukkanin wayannan an yi su ne a nan dai cikin gidan damben Marabar Ya, wato gidan damben Idris Ɓamɓarewa, yau da aka gabatar da ajo na Aliyu Muhammad Dan Jarida, wanda wayannan su ne wasannin da aka zazzabga a cikin gidan damben, wanda har da mai ƙarfin Dan Aliyu ya yi dambe shi da a afuwan a yawa Shagon Dan Ashibi, wanda shi ma dai damben bai yi kisa ba, wanda ina kyautata san damben da kawai ya kisa fa a Maraba yau shine damben Dogon Messi da kuma a jama'a. A nan dai zan tsaya duba da yanayi na lokaci, da kuma za mu je gabatar da wani shiri ne shi ma da wani ɗan dambe, wanda insha Allahu, afuwan, a kan shagon marigayi ɗan Shagon Baban Gida, wanda insha Allahu wannan shirin zai zo muku ne tun da sahe gobe bi iznillahi, wanda a da ƙarshe zan bakku ne kawai da haɗuwar da aka yi tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara da Sha'abin Barin Isa Kasa a cikin garin Sokoto, inda yau dai har an naɗe amma dambin bai yi ba, an ɗaga shi sai gobe, wanda za su gabatar da kuɗi ne.
A nan da cikin gidan damben Tambuwal ɗan Sokoto, wanda da wannan ni Shamsu Shagon Niga nake cewa ina jinjina ga dukkanin masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya. Alhaji Ali Mai Zinari, Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, Alhaji Ibrahim Kurfi, manajin daraktan Cat Forest Global Energy, mai gidan autan Mamman kenan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sha'aban kenan. Ga an tado shi ga gaban Baba Dan Moyi. Ga Dogon Dogo Mai Takwasara ya dawo cikin Sokoto. Ga Dogon Dogo, ga Sha'aban. Ya cire rigar shi, ya cire takalmin shi. Ka gani ko? Ka gani ko? Dogon Dogo ya shigo shi ne, ya ce a yi.